بين يديك السيف والقلم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan tasha tamu ta auratayya, yau za mu tashi darasi na 11. A darasi na 10 mun yi bayani akan abubuwan da suke tabbatar da ingancin aure guda biyar. Akwai mahallin ɗaurin aure, shine miji da matar, an tantance su, an tabbatar cewa aure ya halatta a tsakaninsu. Sannan ɓangare na biyu shine sadaki, ɓangare na uku shine waliyi, ɓangare na huɗu shine siga, ɓangare na biyar shine abin da ya shafi wato shaidawar shaidu. To idan waɗannan abubuwan suka tabbata, sai kawai a yi wato addu'a da kuma salati ga annabi da kirari ga Allah cewa Allah ya sa wannan aure wato albarka, shi ake kira wato hutubatul haja. To daga nan sai abubuwan da za su biyo baya su ne waɗanda ake kira Adabuz Zifaf. Adabuz Zifaf, malamai sun wallafa littattafai akan abin da ake kira Adabuz Zifaf, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo waɗannan ladubba waɗanda sun kai kusan guda 30 da 'yan kai, kusan ya kawo 33 waɗanda suka zama wato wajibi a kiyaye a lokacin tarewa. Abu na ɗaya da ya kawo shine tausasawa iyali a lokacin tarewa, wanda ya kawo cewa a nan mai gida zai iya yadda zai ya ga ya zo da wani abu wanda ya kamata na faranta rai da kyautatawa, kamar abu mai zaƙi, abu mai sanyi, abu mai daɗi, da duk wani abu da ƙamshi da tsafta da kwalliya, da duk wani abu da zai zama cewa akwai farantawa wato amarya ɗin rai da kuma sanya farin ciki a zuciyarta na kawo mata abin da ya kamata. Wanda ya kawo misali da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda lokacin da Nana Aisha ta tare, Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa madara a cikin ƙoƙo wanda ya sha ya bata ta sha, kuma aka ba ƙawayenta suka sha hamma da 'yan rakiya. Wannan kaga ya nuna irin su tsire, balangu, kaza da sauran abubuwa, su yogurt, su abubuwa juice da sauran five alive, six alive, 10 alive da makamanta irin waɗannan duk ya kamata a ce an tanade su. Sannan abu na biyu da Sheikh ya kawo a cikin wannan littafi nasa wanda muke takaita shi, wato shine ɗora hannun miji akan matarsa da kuma yin addu'a, wanda wannan shi yin wannan addu'a takan takaita duk wani sharri da ya biyo bayan wannan mata. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa uzbika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan addu'a tana da tasiri wajen kawo ko dakatar ko takaita wato sharri da kuma jawo albarka a cikin wannan aure, wanda wannan addu'a idan an yi ta to za a samu alkhairi. Kuma a fassara addu'an shine Allahumma inni as'aluka min khairiha, ya Allah ina roƙonka daga alherin wannan mata ko wannan amarya, wa khairi ma jabaltaha alaihi, da kuma alherin abin da ka halicce ta a kai, wa uzbika min sharriha, ina neman tsarinka daga sharrinta in tana da sharrin, wa sharri ma jabalta alaihi, da kuma sharrin abin da aka halicce ta a kai na ɗabi'o'i da halaye marasa kyau. To da haka wannan addu'a idan Allah ya karɓa, to daga nan an samu tabbataccen aure wanda zai zama mai ƙarancin matsaloli. Da haka wannan addu'a ba a makara, ko yanzu in ba a yi ta ba ana iya yi. Sannan abu na uku da Shek ya kawo shine an ruwaito daga shashin wasu magabata, musamman Abdullahi dan Mas'ud, cewa ango da amarya su yi sallah tare raka'a biyu. Wannan raka'a biyu tana da tasiri wajen karanta sharri da kuma jawo albarka. Domin asali wani mutum ne ya zo ya tambayi Abdullahi dan Mas'ud cewa na yi aure kuma ba na son a ce mun samu matsala da matar, daga baya an yi abu da soyayya ya kawo ƙiyayya, ko an dawo da fahimta daga baya a samu rashin fahimta. Shine ya zo yake neman shawara Abdullahi dan Mas'udu. To sai Abdullahi dan Mas'udu ya bashi shawara cewa su je su yi sallah raka'a biyu. To wannan sallah raka'a biyu kaga an buɗe da sunan Allah, an buɗe da bautawa Allah, an fara aure da albarka, an fara shi da alkhairi. Wannan shine wato abu na uku da Shek ya kawo, wanda shi ma ake bawa ango da amarya shawarar yi.
Sannan abu na huɗu shine abin da za a faɗa lokacin mu'amalan aure: bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqatana. Wannan addu'a ko wannan abu da mutum zai faɗa ko kuma zai karanta yana da tasiri wajen taƙaita sharri da kuma karanta wato musifa a cikin auren. Musamman idan Allah ya amshi wannan addu'a, mutum zai ga abin mamaki, zai ga abin farin ciki, kuma zai murna da wannan aure, kuma zai farin ciki da shi, domin ko an toshewa shaiɗan ƙofa, an toshe masa hanyar da zai bi ya lalata auren, domin gashi an yi addu'a, wanda kuma wannan addu'a idan Allah ya karɓe ta, ‘ya'yan da za a haifa ma za ka ga cewa shaiɗan ba zai tasiri a kansu ba. Me ma'anan jannibna shaitan? Ka nisanta mu daga shaiɗan. Wa jannibu shaitana, shi ma shaiɗan ka nisanta shi, tunda shi shaiɗan so ake yayi nisa daga barin mutum. Ma razaqatana, abin da ka azurta mu na zuriya, to Allah kada ka ba wa shaiɗan. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina nema mata tsari wato da ita da zuriyarta daga shaiɗan abin jefewa. To kaga wannan addu'a tana da tasiri kuma tana da amfani, kuma in an yi ta za a samu wato zuriya ta ƙwarai, kuma an toshewa kofan shaiɗan ƙofa. Sannan abu na biyar shine wato yadda yanayin mu'amala za ta kasance. A cikin Suratul Baqara aya ta 223, Allah ta'ala ce: nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum annashi'tu. Iyalanku gonaki ne a gare ku, kuma ku je ma gonakinku ta inda kuka samu wato iko ko dama. Da haka wannan an ba mutum dama na duk irin yadda ta kama su yi mu'amala kwanciya, to wannan babu matsala a musulunci. An buɗe ƙofa, an ba da dama da kowane irin kala, kowane irin style, kowane irin yanayi, matuƙar an kiyaye waɗannan dokoki da za mu faɗa a gaba, to wannan wato babu matsala. Sannan abu na shida shine haramcin wato mu'amala ta dubura, wanda ya ayan nan ta zo da haramcin haka. Sannan kuma hadisi ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci wanda ya zauke wa iyalinsa ta dubura, saboda tsinuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da kuma cewa akwai Allah ya halaka wasu mutane da suke aikata irin haka. To sai ya zama cewa an haramta yin haka a kowane yanayi, a kowane guri, kuma yin hakan ya saba shari'ar musulunci. Sannan abu na bakwai shine yin alwala tsakanin ango da amarya a tsakanin mu'amala in ta faru. Wannan shi ma ya zo a hadisi cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana yin haka, ya alwala a tsakani. Sannan kuma yin wanka shi ya fi, shine matsala ta takwas, saboda hadisi da ya zo daga Abi Rafi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye iyalinsa yana yin wanka a tsakanin wannan da wannan. Sai na ce, shin ba za ka sanya shi ya zama wanka guda ɗaya ba? Sai ce wannan shine mafi tsarki, kuma shine mafi daɗi, kuma shine mafi dacewa. Sannan kuma matsala ta tara, yin wankan su tare shi ma ya halatta, saboda Annabi alaihi salatu wassalam an rawaito cewa suna yin wanka tare da iyalansa, da Nana Aisha da Ummu Salama da Maimuna da sauran mata da suka rawaito mana wannan da halaccin yin haka. Sannan kuma kada mutum ya kwanta bacci da janaba tare da shi. Wannan shi ma ya tabbata cewa mutum zai kwanta bacci to lalle ya wanka, in ba zai yi ya wanka ba to ya alwala, in ba zai yi alwala ba ya taimama. Kada ya kwanta haka ba tare da an yi ɗaya daga cikin waɗannan ukun ba, sai in ya zama dole ko ya zama wato larura. Sannan matsala ta 11, kuncin yin wannan alwalar. Ita wannan alwalar ba wajibi ba ce, domin ba an yi ta ne domin a yi sallah ba. Ita ƙarfinta shine wato an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin ɗayan mu zai iya yin bacci yana da janaba? Ya ce na'am, idan ya yi alwala, ma'ana in ya so ya alwala. Sannan matsala ta 12 da Shek ya kawo shine yin taimama wato maimakon alwala ɗin. Ya ce ya halatta a gare su yi taimama maimakon alwala idan ya zama lokaci ya ƙure, ko akwai kasala, ko akwai rashin ruwa, ko abin da ya kama da haka. Sannan matsala ta 13 shine wato yin wanka kafin a kwanta shi ya fi, saboda hadisin Abdullahi bin Qais cewa na tambayi Nana Aisha cewa Annabi alaihi salatu wassalamu yaya yake yi in yana da janaba, yana yin wanka ne kafin ya kwanta ko yana kwanta kafin ya wanka? Sai ta ce duka ɗayan, duka biyun da ka ambata ko ka tambaya duka ya taɓa faruwa. Wata ran yakan yi wanka ya bacci, wata ran kuma ya bacci, ya alwala ya bacci. Sai na ce to mun gode wa Allah da ya sanya yalwa, bai sanya kunci a cikin haka ba. Sannan matsala ta 14 shine haramcin jema iyali tana al'ada, saboda aya ta 222 da Allah ta'ala ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayanka game da al'ada.
Qul huwa azan, ka ce ƙazanta ne, datti ne. Fa'tazilun nisa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su har sai jini ya ɗauke. Fai za ta ɗaharna, idan sun yi wanka, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, je musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarki. Wannan mas'ala da Sheikh ya kawo ita ce mas'ala ta 10, wato 15 a cikin waɗannan mas'aloli guda 34 da ya kawo, wanda yake tsakanin ango da amarya bayan tarewa, abubuwan da za a kiyaye na ladubba da kuma abubuwan da za a kiyaye na dokoki domin a yi aure mai tsafta, aure akan sunna, kuma aure wanda aka yi shi akan daidai. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwar ma'aurata, ya tsare dukkan abin ƙi, ya kuma tabbatar da alkhairi.
ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به